Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na matasa da social media. Shirin matasa da social media shiri ne wanda ya karkata gurin yadda matasa suke amfani da ita wannan social media. Wanda idan kuna biye da mu, za mu dinga gaito muku su kansu matasan masu amfani da wannan social media domin jin tabakunan su da kuma jin daga ɓangarorin su akan abin da shafi ita social media din. Wanda a cikin wancan shirin namu mun tattauna da Injiniya Nazifi, wanda haka zalika ma a wannan karan shine muke tare da shi a cikin wannan shiri domin tattaunawa a game da abin da ya shafi shi kansa hacking din da ake yi, sannan kuma su waye suke yin hacking din, da kuma shi kansa hacking din ma yana da rabe-rabe ko kuma ma ba shi da shi. Injiniya Nazifi, a madadin masu kallon mu za a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kuwa barka da wannan lokaci, musamman wannan lokaci na hunturu. Allah Ubangiji ya sa kamar da muka shigo lafiya, Allah Ubangiji ya sa ya kammala lafiya.
Amin. To injiniya, kusan a wancan shirin namu na baya mun ɗauko magana akan hacking, sai ba muka ce mu bari in Allah ya kama wannan gabar za mu ci gaba.
Na'am.
To injiniya, kai tsaye in ce shi hacking ma tukuna menene ma shi?
A kamar da muka bayani wancan karan akan amfanin social media, wanda tun daga lokacin ma mun fara bayani akan kalmar social, abin da take da alaka da kalmar society. Mana adafi ce ta duk abin da ke tare da mutane, to zaka ce society. To idan ya zama abin kana so ka alakanta shi da wata kalma ta gaba, to sai ka mai da ta social, ba za ka ce society media ba, sai ka ce social media. Ita kuma kalmar media, kamar da muka bayani a wancan karan, ma'ana ta na'ura ce, kowace babba ce ko karama, wadda take da ikon iya sada ka ko haɗa ka da wani mutum don tattaunawa ta sana'a ko ta zumunta ko abin da ya kama da haka. To shine ma'ana kalmar media. Ma'ana social media shine na'urar da take alaƙanta tsakanin mutane don jituwa tsakaninsu wajen yin kasuwanci ko wajen zumunta ko wajen neman ilimi da abin da ya kama da haka. To irin duba da muke gani na amfani ita social media, wanda kamar yadda muka zayyano a wancan karan cewa social media suna taka rawa wajen yin kasuwanci a wannan zamanin, musamman yanzu lokacin da muke ake kira global world, ma'ana duniya a tafin hannunka, wanda duk abin da kake buƙata a nesa to inda kana da shi, Insha Allah za ka iya lalubo wani abun, ka san farashinsa, yanayinsa, ire-iren wani abin da kake so ka siya da sauransu.
Duniya a tafin hannunka, za ka iya yin sa kusa.
To ka kenan wannan lokaci ya zo mai sauƙi wanda Ubangiji ya kawo mana rahama a irin wannan lokacin na amfani da social media. To ita social media, kamar da muka bayani, ta rabu kashi kashi, ko muka ce zango zango, kamar da wancan karan muka yi amfani da kalmar a ɓangare ɓangare.
Ɓangare ɓangare.
Ma'ana akwai abin da ake kira manhaja ta Facebook, zaure ce mai zaman kanta. Akwai manhaja ta YouTube, akwai manhaja ta Instagram, akwai manhaja kuma ta WhatsApp, wanda dama an ce dan adam tara yake bai cika 10 ba.
Bai cika 10 ba.
Wancan karan na so ne bayani akan manhaja ta WhatsApp, to ikon Allah sai ya zama har muka kammala ban taɓa magana akan ta.
Saboda lokaci da muka riska ba.
Yau saboda lokaci da muka riska. Ma'ana WhatsApp ɗaya ne daga cikin manhajoji da muke amfani da su a matsayin su na kalmar ta ma ta shiga ƙarƙashin social media, wadda take da saurin sada tsakanin mutum da mutum wajen miƙa saƙo na rubutu, saƙo na magana ko saƙo na hoto mai motsi, ma'ana bidiyo kenan.
Kenan.
Wanda kowane daga cikin wannan suna da amfani, musamman a wannan zamanin da yawanci kasuwanci wani lokacin baka buƙatar sai ka tattaka tun daga gidanka har zuwa kasuwa.
Ka tafi kasuwa ka kama guri kai kaza kai kaza.
Yawa Waita ce kana buƙatar kaya kuma kana da lambar shi mai sai da kayan, to insha Allah shi wani mai sai da kayan zai iya turo ma samfara kala kala dan ka ire-iren wanda yake da su kafin ka je kasuwa ka san inda akwai kayan irin wanda kake buƙata, ka sai ka je da ƙarfin gwiwa.
Sai ka gani.
In babu ma ka kenan ba sai ka yi asarar kuɗin mota ba ko kuɗin abin hawa dai za a ce gaba ɗaya. To dai ma'ana shi WhatsApp yana da matuƙar fa'ida sosai, wanda a WhatsApp akwai wani ɓangare a cikinsa wanda ake kira status. Shi wannan status ɗin da mutane suna amfani da shi ta ɓangarori kala kala.
Kawai a sa hoto ko a yi kaza kaza.
Amma shi status abu ne wanda ake so ka nuna yanayin da kake ciki
A lokacin da kake na Current situation.
Shi ne ma kalmar status. Yanzu misali idan kana jin sanyi, status ɗinka shine kana mai rawar ɗari. In kana jin zafi, status ɗinka shine kana gumi. In ana ruwan sama, status ɗinka shine kana so ka laɓe dan kar ruwan ya taɓa ka, sai da ko ila kan mura ko tari ko wani abu ya taɓa ka.
Saboda kar ruwa ya same, Ko makamantan
To ma'ana shi status ana so ka bayyana wani abu da yake damun ka ko wani abu da kake so ka fito da shi na zuciyarka ga al'umma.
A lokacin da yake
Ba sai ka zo ka amfani da loudspeaker ba ka shigo cikin mutane kana ta cewa ga abin da yake damuna.
Ka shigo
A'a, in dai ka sa status, to ma'ana kenan mutane za su gamsu da abin da yake ranka.
Ƙwarai da gaske.
To ma'ana idan kana harkar kasuwanci kuma kana so ka janyo mutane su dinga zuwa kasuwarka suna siyan kaya, musamman a wajenka, tunda dama musu ai mai talla shi yake da riba. Ma'ana duk wanda yake tallata kayansa, to ko insha Allah zaka zai samu riba mai yawa, sai da zai samu kwastomomi masu yawa. To in dai kana so ka dinga samun masu siyan kaya a wajenka, to.
To ka zama kana ɗora status, sai dai kuma ba kowa ya fahimci yanayin da ya kamata a ce ake ɗora abubuwa akan status ba.
Kamar lokuta kenan?
Eh, banda ma lokutan, shi kansa me zaka ɗora ɗin.
Na'am.
Misali, ina sai da atamfa, bai kamata a ce ni sa atamfofi guda 50 a status ba.
Gaskiya ne.
Yana sa mutane su ƙosa su gajiya wajen kallon abun nan.
Gaskiya ne, to ai duk abu ma bai zaɓi wanda ya zaɓa ba.
Sannan kuma wani yana ɗan ririta data su ce, tunda ka ga data na da kuɗi, yawwa, ka ga da kuɗi ake siya.
Kar ya je ƙone gaba ɗaya, wala Allah 50 megabyte ne kuma an saka da an kalli status kenan.
Yawwa. Wani ma za ka ga wani ma za ka ga zai ce da Allah abokina ɗan kunna min hotspot zan ɗan zuƙi data ka da wifi ɗina.
In ɗan sauke wani abu. Eh.
To za ka in misali ka ce za ka kalli status ɗin mutum ɗaya mai wajen status abubuwa hoto guda 50, kaga za ka zuƙe mai watan data. To amma in son samu ne a ce idan kana da samfura standard masu kyau, to aƙalla ka ɗora guda biyar, guda 10 sun isar akan status.
Ƙwarai da gaske.
To ma'ana duk wanda ke buƙatar kayanka in ya zo zai ka iya bayani a cewa kana ma da wata kalar ma banda wa'innan a shagon naka. Ma'ana dai ita a ɓangaren WhatsApp tana da matuƙar muhimmanci sosai wajen saurin sada mutane tsakanin su da juna wajen kasuwanci, haka ma wajen neman ilimi.
Da
Da yawa ko wasu abubuwa za ga wani yana ɗora status ne don ya fahimtar da mutane ko ya faɗakar da mutane akan wani abu da yake damun su a zamanin su.
ko society ko family ko wani makamancin haka.
Kamar za ga wani lokaci idan ana cikin yanayi na rashin tsaro a akan wani titi a wani lokacin, sai wani ya sauri ya rubuta cewa kar wanda ya bi hanya kaza sai da an samu wasu sun tare hanya.
Eh. Zai ƙoƙari ya sanar ya yi alerting ɗin mutane. Mm. Kaza kaza ƙwarai da gaske.
Ka kenan status tana da amfani, ba wai ko mutum ya zo da abin da yake ɗora ya zama abu ne kawai na sharholiya da shagali da abin da ya kamata haka ba.
Ya zama kawai na sharholiya. Eh.
Ma'ana abu ne mai fa'ida, mai muhimmanci, mai amfanar da mutane wa ƙwaƙwalwarsu da kuma addininsu da abin da ya kamata haka.
Wanda zai amfanar. Mm. Na.
To duba da irin yadda muke amfani da social media ka'in da na'in a wannan lokacin, sai ya sa wasu mutanen sai suka zama su burinsu don su kawo ƙarshen wannan abun ko ma su cutar da ita wannan media ɗin wadda take da alaƙa da social, ma'ana da society na mutane kenan.
Mm. Na. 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 Da alaƙa ta eh. Na'am.
To wayannan mutanen su sai suka zama su ne hackers.
Su ne hackers kenan.
To ana ga fara samun kalmar hacking.
Na'am. Mhm.
Ma'ana ita hack shine a kalmar Hausa za ka cewa sata.
Mm.
Sai da sata ma'ana ita ce kalma wadda mutane suka fi saurin fahimta.
Sata, na'am.
Eh, amma wani lokacin ana iya cewa ƙwace, shi ma kalmar hacking yana zuwa.
Eh, gaskiya ne. Ƙwace, na'am. Eh.
Haka ma ana iya cewa ɗauke abu ba da izini ba.
Mm.
Duk da wannan ta ɗan tsayi amma duk tana cikin ma'ana hacking dai haka kalmar hack tana da ma'anoni kala-kala a kalmar Hausa, tunda ka san ita an ce Hausa ba dabo ba.
Ba da izini ba, shi ma zai iya zama a ƙarƙashin wannan, ƙwarai da gaske. Mm. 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 Ba gaskiya ne wannan.
Ma'ana tana da abubuwa yare kala-kala.
Eh, a ce kalma ɗaya a samu wani fassara abun ba za a same shi a kalma ɗaya ba, ƙwarai da gaske.
Yawwa, tabbas tana da wannan. To ma'ana ita hack shine kalmar satar ko kuma kalmar ɗaukewa ko kalmar kutse, wadda kutse ta yi ɗan shahara ita ma ɓangaren hack ɗin.
Mm. Mm. Eh. Na'am.
To idan ka an ce an yi hack, ma'ana shi hack ɗin ita ce kalmar, yin aikin kuma shi muke kira hacking.
Mm. Hacking.
To wannan abin duk na ne akan ka zo ka ce ai wannan shine haka.
Mhm. Eh.
To haka ya fi kowa tsoratar da mutane. Ka san kamar misali a ce ai kyauta, yin kyauta.
Gaskiya ne. Mm.
To in aka ce mai ba da kyauta, to za ga an fi mai da hankali.
In aka ce eh, za ga an fi sai a ta wane ne wannan, bari mu gan shi.
Eh, ko muka ce sata, sacewa.
Mm. Mm.
Kana ji an ce ɓarawo, to kaga wannan kalmar haka, sai ga mutane sun fi tsoron wannan kalma.
Ɓarawo, to kuma sai ga hankali ya taho, gaskiya ne. Na fahimta ƙwarai da gaske.
To ita kalmar haka wadda take nufin wanda yake yin kutse ko wanda yake yin satar, ba yanda mutane suke fahimta ta ba haka take ba.
Mhm.
Sai da yawanci mutane wani kana cewa wannan haka ne, ko gani yake wannan ɓarawo ne lamba ɗaya wanda ke sace abubuwan da suke cikin network.
Mm. Eh. Kawai eh.
Eh, da haka ba haka ba ne.
Na.
Misali yanzu ina da kamfani, ya kamata a ce na gayyato haka.
Mm. Mm.
Haka zai aiki tare da ni kuma ina biyan sa albashi.
Gaskiya.
Ma'ana za mu ga kenan shi kansa haka ma akwai mai ƴanci.
Ƙwarai da gaske. Akwai mai ƴanci wanda zai taka wata muhimmiyar rawa ta mm.
Akwai mai ƴanci. Eh, bayan ƴanci ma yana da gafaka, ma'ana yana da ofis kenan.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Eh, ma'ana shi yanzu kaga haka shine duk mutumin da zai shiga cikin wani abu na network na wanda ba da izinin mai shi wancan ɗin ba, amma zai shiga don ba da kariya ko kuma don illa ko kuma a'a kawai katsam kawai so yake shiga dai ya gwada basirarsa ya fito.
Mm. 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 Mai shi ba. Eh. Ko don ba da kariya ko kuma don akasin haka. A cikin abun, eh.
Eh, to wannan dai su ne ire-iren haka wanda za mu yi bayani akan ire-iren su.
Mm.
Ma'ana shi dai haka shine mutumin da yake shiga cikin duk wani abu da yake da alaƙa da cyber.
Mm. Wanda ba izini ya samu ba.
An ce cyber abin da yake da alaƙa da network. Eh, network ko na kwamfuta ko na Android ko kuma na iPhone, in dai abin yana da alaƙa da network.
Mm. Mm.
Ma'ana ba a magana akan haka sai abin yana da alaƙa da network.
Na fahimta.
In babu network ba a ma magana hacking.
Yanzu idan na fahimta kamar injiniya, ɓangaren masu yin tura fina-finai da sauransu, kaga da kwamfuta suke amfani.
Yawwa. Yawwa.
Da haka ba za a ce an samu haka a wurinsu ba.
Yawwa. Idan misali su wanda suke tura fina-finai ya danganta ai hawa biyu.
Saboda su daman kawai tura abu ne, transfer of file ne. Mm.
Ne. Misali, kana so ka tura fim daga cikin kwamfuta zuwa waya, kaga wannan direct connection kaga wannan ba amfani da network.
Kawai connection ne da
Amma idan kana so ka tura fim daga cikin waya ka zuwa YouTube wanda ka yi subscription da wannan channel din YouTube din,
Eh, kaga wannan ya zama yan downloading
network. Ya to kaga ire-iren wayannan su kuma su ake jin tsoron haka zai iya zuwa musu kutse don ya sace musu wani abu daga cikin abubuwan da suke ji da shi a cikin shi wani manhajar tasu.
Wanda suke uploading A cikin channel.
Ma'ana shi haka yakan shiga ya kutse akan abubuwa kala-kala. Daga ciki yakan yi kutse akan Facebook, wanda Facebook shine kusan abin da ya fara tasiri a cikin mutane kafin ma a yi bayani akan WhatsApp. Sai da
Tun shi kamar a buɗe ne komai nasa. Wane zai gani, wane
Sai da koda shi mai kamfanin Facebook din, ai dama shi ke mamallakin kamfanin WhatsApp, kuma dama an riga yin Facebook kafin WhatsApp ya zo. To kuma ya fi mai da hankali ɓangaren Facebook ma akan shi WhatsApp, tunda dama an san shi da shi. To ma'ana shi raja'a da mutane suka yi, miliyoyin mutane a duniya akan Facebook, sai da a inda Allah sa abin ya karɓa a duniya, sai ya zama akwai wanda su burinsu in wane ya buɗe profile, ma'ana yana da register, ya yi registration akan manhaja ta Facebook, shi kuma wani burinsa ya dinga shiga cikin Facebook ɗin wani ba tare da izinin shi mai Facebook asali ba. Ma'ana shi wanda ya subscription kenan, ya zama yana kallon message ɗin da yake chatting da su, ko kuma a'a, ya zama yana canja mai hotuna ba irin wanda shi yake so ba, Dan wataƙila ya ɓata shi a suna duniya ko abin da ya kama da haka.
Na fahimta. Shi yake buƙata. Na fahimta.
To ire-iren wannan dalilan, ma'ana su suna iya kutse akan privacy. An ce privacy, duk abin da yake naka kai kaɗai na keɓance shi wanda baka ci wani ya yi gani ba.
Keɓantaccen abin mutum.
To na shi privacy. To ma'ana su suna iya kutse akan manhaja ta Facebook. Duba da irin yadda shi mai kamfanin Facebook yake ƙoƙarin tattala kamfaninsa don kar a samu gazawa a cikin ma'aikatar tasa, yasa ya gayyato waɗanda su sun iya hacking ɗin. Ma'ana ya gayyato hackers kenan.
Sai zama su ne masu kula da abun.
To waɗannan su ne a ɓangare na farko a cikin ire-iren hackers. Ma'ana muna kiransu white hat hackers.
White hat.
White hat hackers. Ma'ana Hausa in zaka fassara kalma ɗaya bayan ɗaya ba, kaga white ina nufin fari.
Fari.
Kuma da abin da ka ji an ce fari, insha Allah ba alheri ne. Hat kuma kamar na hula. Ma'ana su dama su hackers da yake dama asali su tintini akwai wani irin samfurin kaya da suke sa, amma damun hula ta buke banto a su a cikin ƙasar Turai.
Eh, a su ba.
To ma'ana su wani masu hulunan fararen su white ne. Ma'ana su masu alheri ne. Ma'ana hackers wanda su alheri ne tare da su ba shari ba. Ta ake samun wayar wannan ko kuma me amfanin su? Su ana amfani da su ne a ma'aikatu, musamman abin da ya shafi banki, inda ake da alaka da harkar hada-hada ta mutane.
Ga manyan gurare da ake amfani da network kenan da kuma hada-hadar mutane a wurin da yawa.
Yawa, musamman kaga banki wanda suke da alaka da ajiya na amanan mutane ɓangaren dukiya, wanda zai kai kuɗinsa banki. Kuma dama in dai shi ka kai kuɗinka banki, akwai abin da ake kira terms and condition. Ma'ana ka cika sharaɗin cewa in dai haka ajiye kuɗinka a banki, to akwai ɗan wani ladan da za su na ɗauka na maintenance ɗin account.
Domin sallamar wayancan wanda suke kula da.
Man babu wata yarjejeniya tsakanin kai mai ajiye kuɗi da shi banki cewa in an yi sace wa mutum kuɗi in ya ajiye, ma'ana zai haƙura.
To dama akwai wani abu kuma da nake kalla, kamar ɓangaren abin da ya shafi bankin, za gani da yawa mutane za ga in ka zo banki ka zo aka buɗe ma account, aka yi kaza, aka yi kaza, za a ce ka sa number sirri. Kaga an baka account, kai ka san account number ka, number sirri kai ka saka, kuɗin ka kai ka je ka saka, alert kai kake gani. To ni wai tunanin da nake ta injiniya, shin to akwai wani abu keɓaɓɓe banki da za a kira shi banki bayan ma'aikatan da suke su kuma na banki?
To a cikin ma'aikatan banki akwai wanda su ma ma'aikata ne, amma kuma su ba alaƙa suke tsakanin customer da bankin ɓangaren kuɗi ba. To wa'annan su ke kira white hat hackers.
Su ne white hat hackers.
A Central Bank ana da su, a commercial banks ana da su, organizations wanda kullum suke amfani da system.
da activities da jama'a.
Yau muna kiransu on the go system, ma'ana system da kullum network ɗinsu a buɗe yake.
Yana buɗe.
Misali irin wanda muke da manyan-manyan supermarket wanda za ga kullum su website ɗinsu a buɗe yake, kana so kai search.
Kaga kuwa idan ka tuna mun abu, kusan akwai wani gurin abinci da muka taɓa zuwa, sai aka ba mu wani code, aka ce mu saka in za mu yi amfani da wifi. Muna budewa, muna abin da ka fara gani, sai muka fara ganin kaman advert haka dan tallaka nasu kafin sannan sai ba mu dama muka iya shiga cikin browser.
Yawa, to wannan abin da kuka connecting na wannan ma'aikatar, ana so mutum ya kiyaye, ta nan ma ana iya hacking ta cikin shi wannan router da suke buɗe, ma'ana suna abin router.
Na local area network kenan shi ma.
Suna subscription. Eh, shi ma yana cikin LAN, ma'ana local area network. Ma'ana shi dai banki suna kawo ma'aikata wanda suke kula da security na kuɗin mutane da suke transfer.
Na ɓangaren wannan, saboda yanayin kutse da ake yi.
Yawa, sai da idan misali yanzu aka samu wani yana ƙoƙarin yi wa shi bankin gaba ɗaya kutse, to alhakin su wayannan white hat hackers ɗin ne ƙoƙarin protecting, suna ƙoƙarin kare Ita wannan software ɗin gaba ɗaya da take kula da shigo kuɗi da fita kuɗi ta wannan bankin.
ƙoƙarin kula da wannan.
Wanda idan aka samu matsala, tangarɗa, aka sace kuɗin bankin gaba ɗaya, to ba wanda za a zarga, ba za a zargi cashier ba, sai shi ya ƙoƙari ya karɓi kuɗi, ya yi counting da counter, akwai mashin counter, ya tabbatar, ya sa receipt, ya yi stamping, ya ba customer, customer ya tafi.
Ya yi iya karɓa, ya irga, eh, an tabbatar da adadi.
To ba laifinsa ba ne. Accountant yana iya ƙoƙarin sa wajen ganin duk lissafin da ya shiga aka turo, yana ƙara duba me aka crediting, me aka debiting, ba laifinsa ba ne.
Yana monitoring.
Amma su wa'annan white hat hackers ɗin nan, in suka bari har aka yi kutse aka sace kuɗin bankin gaba ɗaya ko rabi ko fiye da rabi, abin da ya kama da haka, to wannan laifin su ne, su za a zarga, su za a je yawa.
Ko da su za a fara zarga saboda hakkin su ne wannan su kula da wannan.
Da haka su daman kotu
Kaga ba a ce sai sun karɓi kuɗi a can balantana a ce aiki ya musu yawa ko makamantan wannan.
yawa. Da haka su industrial court za ta kai zuwa ga za ta gurfana bankin nan, za su kai su industrial court zuwa gurfana akan wanda suke da laifin wannan abu. To wannan su muke kira white hat hackers, wanda suke ƙoƙarin kare mutunci da martabar shi wannan wajen da suke, musamman a dokance, wanda shi wannan wajen daman kullum yana amfani da network, banki ne, ma'aikata ne, supermarket ne da sauransu, ko kuma wata babban makaranta kamar jami'a.
A dokance.
Musamman kaga jami'a, in ka zo za ka ga lokacin da aka fara registration, ma'ana ƙoƙarin shigar da ɗalibai cikin makaranta, za ka zamani ya kai ya kawo yanzu an daina amfani da takarda wajen cike form in za ka shiga jami'a.
Shigar da ɗalibai cikin makaranta, eh. Na.
Yanzu an daina wannan yayin, yanzu komai ana yin abin da ake kira online. Ma'ana za ka shiga cikin website ɗin wannan shi makarantar, polytechnic ce ko university ko college, za ka yi ƙoƙari ka buɗe, ka sa sunanka, email address da password, sannan kuma ka biya kuɗin makarantar ta ciki.
Ka buɗe, ka nemi registration ɗinka.
Yau ta amfani da ATM ɗin card ɗinka ko kuma transfer, tunda hanyoyin wajen kala huɗu ne.
Na.
To bayan wannan za ka ga an ce kai ɗalibi ne.
Na fahimta.
To idan aka yi sakaci makarantar nan bata da white hat hackers wanda suke ƙoƙarin kare wannan cyber na makarantar, har aka samu wani ya yi kutse, ya je ya iya samu password ɗin shi wannan ma'aikatar.
To. Wannan server ɗin nasu sai a samu a kutsa.
Sai da akwai wani application ko software ne mai suna Trojan. Trojan yawanci yana alaƙa da network ne. Yayin da shi cyber ɗin kake yawan ganin Trojan, to duk lokacin da kai installing, kai subscription da shi, kai register da shi, to ma'ana ka shiga komar su masu hacking kenan.
Masu hacking.
Ka kenan ba abin da ba zai iya ba.
Lallai malam ka ce lallai ya kamata mu dinga kiyayewa tunda muna ɗauko abu a net.
Eh, to ma'ana ana so mutum yana ganin wannan ya ƙoƙari ya kare kansa, kar ya yadda idan na yi subscription yana tunanin kamar wani application ne na zamani, bari ma na shiga daga ciki, kamar da irin yan crypto suke wani abu.
Ya je ya danna kansa ya shiga, eh. Yawa.
Ka komai mutum ya shiga.
Sai zo ya faɗa ciki.
Yau to irin wannan ana so mutum ya kiyaye. To ma'ana ana so makaranta ta zama tana da white hat hackers.
Na.
Wani lokaci in makaranta tana Department of Information Technology and Communication Technology, to a cikin malaman su suke wannan aikin wani lokacin.
Technology, communication. Na fahimta.
Amma in bata da wannan ɓangaren, to za ta employing, ta samu ma'aikata wanda su da protecting ɗin wannan cyber ɗin wannan makarantar, don kar wata ran ɗalibai su zo su biya miliyoyin kuɗi na registration, wani can ya zo ya zuƙe kuɗin gaba ɗaya, kaga a zaizaya gaba ɗaya, kaga wannan gaba ɗaya sai ya zama wani abu daban.
Za su nemo wani daban wanda zai dinga wannan ayyukan. A ce kuma an nema a rasa, a samu zaizaya. Na.
To wannan dai su muke kira white hat hackers, wanda kamfanona da yawa suna samo su don suna taya su aiki, don suna kare musu ita wannan server ɗin tasu da suke amfani da ita wajen yin abubuwa na hada-hadan network. To bayan nan kuma su wayancan da ka ba dama suna kare ma, ka san mutane zuciya kala-kala ce. To wani kuma yana ganin ai yanzu duk wani sirri na kamfani, duk wani sirri na banki, duk wani sirri na ma'aikata yanzu an bani.
Ƙwarai da gaske. Na wane ina tare da shi.
To amma kuma har yanzu albashi na bai kai inda nake buƙata ba. Wataƙila ya sha mafarkin yana so ya zama yana samun miliyan 1.5 a duk sati. So kuma yanzu ya ga yanzu ma gashi inda ya ga ana iya shigar da kuɗi miliyan kaza kaza waye a fuskarsa.
Ga kuma shi ke da kula da wannan tsarukan na wani gaba ɗaya. Duk kuma a fuskarsa.
Kuma gashi yana da dama irin wani abu. To sai ya iya ba wani abokinsa can daban wannan lambobin sirrin layi.
Sai ba shi layi.
Sai ya zama shi yana aiki da su, amma kuma ya ba wani sirrin wannan wajen.
Na fahimta.
Sai to shi wancan sai ya dinga sace kuɗin wannan ma'aikata ko bankin, ko kuma ya zo ya lalata wani file ko wani privacy naka gaba ɗaya.
Wanda zai sa ya infecting system ɗin da virus yadda za a iya shiga a yi abin da ake so.
Eh, gaba ɗaya da virus. Yawa. To shi wannan shi muke kira black hat hacker. To a nan kuma ga samu samfuri na biyu na hackers kenan.
Na hackers.
Ma'ana black, kana jin kalmar black hat abun akwai muni.
Dole dai sai sun samu information kafin yin abu.
Yawa, eh, eh.
Ko ya ne, okay. Da yawa injiniya za ga an turo maka one time password. Sai a ce wai kuma sai a kira ka a ce wai ka tura.
Yawa.
Ana so a karɓi mallakin wannan abin naka.
To yawanci abin da ke faruwa a banki, misali wani ma'aikacin banki yana da alaƙa, ya san duk akwai abin da muke kira account manager. Duk wanda ya buɗe account a banki yana da account manager.
Ana ba shi account officer, gaskiya ne wannan.
Eh, ma'ana shi yake managing account ɗinka, duk wani complaint to wannan computer za a je shi zai controlling.
Da waye, eh, na.
To wasu daga cikin account manager ɗin suna da yanayi na rashin kirki za a iya cewa, wanda su suke ba da sirrin mutum har a zo account ɗinsa su bayar, su zo a turo ma wasu lambobin sirri guda shida, wanda in dai wani ya amfani da wannan lambobin guda shida, Ba kai ba, kai ɗin mai abun.
Har hakan da zo ta faru. Ba kai ba. Zai karɓi mallakin wannan abin naka na ɗan lokaci.
Sai dai misali za ka yi ba wani da izininka, musamman kamar wajen biyan kuɗin makaranta, za ka yi registration, to za su turo ma yayin da ake ma registration ɗin, za a turo ma na lambobin guda shida ta cikin SIM ɗinka na da kake so ka alakanta da shi wannan application da kake yi.
Yawwa. Sai ka maida code ɗin. Na.
Za su turo ma, to sai ka ba shi wannan mai cafe ɗin, sai ɗora ma lambobin, sai kuma biya ma. In ma ba da kai kanka za ka yi ba, amma kan inda kanka za ka yi duk ba ka buƙatar wannan ba.
Na fahimta.
Kai da kanka za ka ɗora wannan lambobin guda shida, kana ɗora su, kana sending, to za su zaro iya adadin kuɗin nan, kuɗin da ka biya na makaranta.
Wanda suke buƙata kawai shi kenan.
To yayin da ka ga a banki ana ma alert cewa your one time password OTP kenan is kaza, to in ka ga an turo ma kuma baka da alaka da wanda ka bashi account ɗinka ya cire ma kuɗi da kansa, to kar ka ƙoƙari ka tura wannan lambobin.
Kar ka tura wa kowa kawai sai ka bari.
Za su iya kiran ka, ai an turo su lambobi guda shida, mu ne a banki kaza, misali bankin Kano, Kano Bank, sai muna so yanzu nan ka turo mana lambobin nan, muna ƙoƙarin mu gyara ma account ɗinka ne, kuma muna ƙoƙarin mu upgrade account ɗinka, da mun gano account ɗinka miliyan 1 take shiga, to yanzu muna so ta zama babban kuɗi, har miliyan 50 ma za ka iya cira ko ka tura.
Dole da account ɗinka. Ƙaramin kuɗi yake ɗauka yanzu eh. Tafa.
To za ga wani sai ka ga ai yanda aka kiɗima shi ɗin nan, yana ganin kuɗi mai yawa ga sannan kuma gyara account ne, sannan kuma yana ga abin yana alaƙa da banki, to sai ya ƙoƙari sai ya tura.
A ga ya ruɗe mutum.
To wani na turawa, to insha Allah ga kuɗinsa gaba ɗaya kaf sai dai ka an sa 0.00 account ɗinsa, haka kenan komai nasa ya tafi.
Ayyo. Kenan wannan black hat hacker haka. Allah ya kiyaye.
Wanda a da ta zo ta faɗa min haka, an turo mata lambobin dan a kusa da mu take. Wallahi ta ce ita tunda bata san abubuwa na kiyaye abubuwa sharaɗi na banki ba, tunda su bankin kaɗai ma suna ba da sharaɗin dokokin kar ka ba da wani abu.
Eh, za su baka ƙwarai da gaske.
To ita ta ce duk bata da irin wannan majiyar. Ko ana turo mata wannan lambobin, aka ce mata kuma ta ba da su a waya, aka kira ta. Tana ba da su, wannan kuɗin da take da su gaba ɗaya sai ta ga fanko, ba komai.
Ka gani, sai dai Allah, sai Allah ya mai da alkhairi kenan.
Ya san ta. To kaga shi bai bata ba kuma ya zo ya ɗauke mata kuɗin.
Kai.
To kaga irin wannan kisa-kisai ne wanda suke na yawan faruwa. Wanda ba zan manta ba, bai fi sati 2 ba daga yanzu, akwai wata mata wadda ita ma ta buɗe account, ita ma ta ga an sace mata ₦240,000.
Wai.
Ta zo yin affidavit mu cewa complaint ta zo yi cewa ai ga fa abin da ya faru da ita.
Da abin da ya faru.
Eh, to aka dinga tunani cewa to amma kuma ta ce kuma bata da ATM.
Tafa.
Ba ta da ATM.
Ya aka yi haka?
Sai da yawanci dama in kana da ATM, to sannan lambobin nan na gaban nan guda goma sha biyar da wasu lambobi guda uku a bayansa da wannan shekaran da yake expire da watan, in dai zaka danka mutum zai gani, to insha Allah zaka iya ganin an cire ma kuɗi ba tare da izinin ka ba.
Shi ne aka fi samun lambobin ba? To shi
Shi yasa ake so mutum ya kiyaye wajen ba mutum ATM ɗin da kuma shi PIN ɗin.
gurin ba mutum, eh, ƙwarai da gaske.
To ma'ana za mu zo akan yadda ake kare mutum zai kare kansa daga duk wani abubuwan. Amma shi black hat hacker dai shi ne wanda yake kutse don ya sace wa mutum ko dai financial crime, ma'ana sace abin da ya shafi kuɗi.
Shi ne wannan don cutarwa.
Wanda ba zan manta ba, ko wani shekara can baya an so a yi wa shi kansa Central Bank, ma'ana wanda yake bankin bankuna kenan.
Wai. Uwa uba, eh.
Eh, shi ake kira Central Bank, bankin bankuna. Duk wani banki to a cikin Central Bank yake ajiye kuɗinsa.
Ajiyarsa.
Eh, sannan kuma sai ma ka ba Central Bank naira miliyan 25,000 kamar yadda a shi wannan kamar kuɗin takalmi.
Ladan
In ka ce kuɗin takalmi, eh, wato wani abu ne ya faru a Najeriya da kowa na iya ajiye kuɗinsa a kowane banki, kowane banki.
oh to, sannan kana so ka yi alaƙa da banki ya zama to ka buɗe kana transaction.
To sai kowane lokacin ka ce ai banki kaza ya rushe, babu shi gaba ɗaya, an rasa ina manaja, ina kashiya, ina mai gadi ma, ba kowa fa yau. To wannan lokacin sai zama mutane da yawa sun yi asara. To sai Najeriya ta kawo ƙa'ida cewa duk bankin da yake so ya buɗe banki a Najeriya, akalla sai ya kai mutum biyar zuwa sama su wanda su buɗe, mutum ɗaya ba zai buɗe banki ba. Bayan nan kuma bayan nan kuma sai ka ajiye naira miliyan 25,000 a wata hukuma da ake kira NDIC, ma'ana Nigeria Deposit Insurance Corporation.
Ba da individual persons.
To wannan hukumar ka ajiye miliyan 20,000 shine fa za a baka lasisin cewa to yanzu je ka buɗe banki a ko ina.
Ka je ka nemo kuɗi ka buɗe banki kuma.
Ma'ana ko da bankin ka ya rushe, to wancan kuɗin da ka baya sai a je a dinga bin kwastomomi ana ta ba su ɗaya bayan ɗaya.
Za a iya biyan mutanen da suke na
Ma'ana ba su da asara ko da ba ɗari bisa ɗari ba, an rage musu asara ba kamar da ba.
eh, ko da eh, za a rage wa mutum asara.
To ma'ana irin wannan su black hat hackers in sun sami rauni na server, to suna iya kutse su sace kuɗi. To kaga in aka yi Central Bank, ya kake tunanin commercial bank?
To ka gani.
To yasa commercial bank sai mai da hankali wajen duk da cewa gashi sun ajiye kuɗi miliyan 20,000, to amma kuma kar ita ma aje a ɗauke ta. To shi yasa Central Bank sai controlling wannan, kuma su ma suna ƙoƙarin control ɗin nasu, ta da kullum dai burin ɗan kasuwa shine samu riba.
Wannan. To kaga balantana kuma a ce kai individual person da kake da waya ko kuma kwamfuta za ka dinga yi, kana nan kana rayuwa tsakanin ƙarfe da katako, ka ce ba za a kutsa ba, ai sai kai da gaske, tunda har banki irin wayannan ko kuma irin Wani masana'anta irin wayannan za su zama ana yi musu, ai zai dama haka.
Yawwa, yawwa, shi da system. Eh. Sosai.
To masu kallon mu, kar da ku manta muna tare da ku a cikin wannan shiri namu na matasa da social media. Idan kuna biye da mu sannan a hankali, insha Allah za mu dinga gayyato muku matasa wayanda su ma suke amfani da wannan social media domin mu zo mu tattauna da su, mu ji su ma a nasu ɓangarorin yaya suke kasancewa tare da social media din. Injiniya Nazifi, kusan mun yi bayani akan shi kansa hacking, sannan mun faɗi suwaye hackers ɗin ma, sannan kuma da rabe-raben su. To yanzu Malam Nazifi, idan ina cikin yanayi na uzurruka na da social media kuma ina so in kare kaina, kamar wasu hanyoyi ya kamata ya bi?
Ta, masha Allah, wannan tambaya ce mai kyau wanda ya kamata a ce kowa ƙoƙarin gane wace hanyoyi ya kamata a ce ka kare kanka dan kashi wancan mai haka mai yin hacking ɗin.
Black hat, black me sunan shi?
Ma'ana shi Black Eh, duk da cewa yawa shi ire-iren daman kala uku ne, ban ma ƙarasa guda ɗayan ba.
To ni gwanda in riƙe sunan nasa saboda shi ne wanda alaka da shi. Na. Ok, akwai ɗayan.
Eh, duk da cewa muna da white, muna da black, to akwai kuma grey. Shi grey hat haka shi ne wanda ko shi sai dai kutse ko ya gano abin da kake ciki, ba zai ma illa ba. Shi ɗan leƙen asiri ne. Yawa, ma'ana yana aikin spy kenan. Ya leƙo abu ya gano kuma ba tare da ya ma illa abu ba.
Eh.
Yau to shi
Kaga za su iya checking out company financial details ko kuma
yawa misali akwai wanda zai so kullum a ce tun kana kasuwanci ko kana da wani abu na business dai, yana so ya ga wai nawa kake da shi. Shi ko idonsa akan me yi account ɗinka.
Me kake samu?
Shi ba so yake sata ba. A shi ko so yake ga ƙimar ka a cikin account ɗinka. To wannan zai ƙoƙari, eh, zai ƙoƙari ya san yadda zai yi hacking account ɗinka don ya gano nawa ne ka ajiye a cikin account ɗinka.
Sai ya dinga ƙoƙarin shi ma ɗaga tasa in ma yana yi ne.
Ko shi ne burinsa. Ka ba kai ka sa shi ba. Sannan mutum da ba shi ya sa kansa ba zai ɗauki ma kuɗin ba.
Ƙwarai da gaske.
To shi muke kira grey hat haka.
Ƙwarai.
To ma'ana bayan ɓangaren nan kuma sai akwai abubuwan da ya kamata a ce mutum ya kula da su don kar mai yin hacking ya mai hacking ɗin account ɗinsa.
Ya yi hacking.
To account ɗin kala kala ne, shin na banki ne ko kuma a na social media? Ko ne daga cikin insha Allah za mu ɗan yi bayani. Mu fara da na banki, sai da kaga ɓangaren kuɗi abu ne wanda ya kamata a ce mutane suna ɗan kula musamman.
Lallai ana kai ma ka baro mana layi, gaskiya ne, kar mutum ya je ya ajiye ɗan kuɗaɗensa a ce gobe babu.
Yawwa. To shi ɓangaren banki in ya zama kana da account na ɗaya dai, idan musamman ka kammala komai naka, ya zama pin ɗin account ɗin, pin ɗin ATM ɗinka ya zama kullum yana da tsaro. Tsaro shine aƙalla duk sati ka canza samfurin wasu lambobin.
Na fahimta.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma kar lambobinka na pin su zama 1 2 3 4, sai da wasu na ganin wai kar su zo su manta wasu lambobi daban, wasu na sa wannan.
Eh, kuma kaga lambobin mafi sauƙin riƙewa ne ko gwadawa ma.
Yawwa, sannan kuma kan lambar ka ta zama shekarar da ake ciki.
Eh.
Kawai sai aka sa pin ɗinka 2023.
Eh.
Eh, irin wannan ba a so. Ba a so ka fiye sa ko shekarun haihuwa ka, misali 1991 misali. To ba a san irin wannan abun. Wannan yana sa mai hacking da zarar ya samu, da zarar ya tsinci ATM ɗinka ko ya zaro shi a wani wajen, yana zuwa yana sawa zai hacking ɗin kuɗinka.
Da zaran ya kalli profile ɗinka. Eh.
In an ce hacking, ma'ana ya ɗiban ma abu ba tare da izinin ka ba, ya leƙa ma asirin wani abu da ka ajiye ba tare da izinin ka ba.
Ba tare da izinin ka ba.
To dai yana cikin kalmar hacking.
Na fahimta.
Ka yana amfani da ATM ɗinka, yana zira a cikin ATM machine, sai danna 1234 mu da muka yi shi kasa, ya ga bai ba, ya danna 2023 ya ga bai ba, yana sa 1991, wataƙila shine shugaban ka kuma ya dama ya san shekarun ka, to sai kawai ya ga kuɗi ya mai amai daga cikin ATM machine.
Shi kenan sai ya yawo.
To kaga wannan ya kamata ce mutum da kiyayewa wajen shi pin ɗin ATM ɗin ya zama ba abu ne mai sauƙin ganewa ba. Da kuma
To kaga kenan kusan ko da abin da ya shafi ɓangaren ba banki ba ma, kamar mutum kai ya dinga irin amfani da abin da ya shafi sunansa kenan da shekarun haihuwa da kuma wayansu simple lambobi wanda za su sa mutum.
eh. Eh, musamman in mun zo ɓangaren social media za mu yi magana kan password ne. Yanzu muna magana kan pin na ATM, ATM card, yawa.
Pin na ATM kenan, eh.
To shi ATM card ana so mutum ya kare sosai wannan ɓangaren. Sannan kuma shi kansa ATM card ɗin in ka kalli gabansa farko za ka akwai wasu lambobi wajen guda 15 a jere a tsaye.
Wanda aka jera su.
To ana so aƙalla in son samu ne lambobi shidan ƙarshe in kana da salad kamar irin salad mai kamar takardar nan, ka ɗan ɗayo shi ka ɗan manne, yawa.
Ka yawo kamar ne. To.
Sai da shi wannan lambobin shidan ƙarshen nan ana iya sa su akan wani application wanda in wani ya download application na wani banki, in ya gano wannan lambobin guda na shida ƙarshe, dama na bayan gasu nan guda uku ne da kuma shekarun da zai expire.
Na fahimta.
To in dai ya sa wannan lambobin akan application na wani bankin, to kawai shi ya zama shi ne gaba ɗaya komai sai ya koma kan wayarsa a lokaci ɗaya.
Shikenan zai zamanto ya ɗauki wannan bayanan.
Ana so mutum ya fi kiyayewa wajen wannan ɓangaren. Musamman shi ɓangaren pin in muka zo muka ƙara bayani akan shi, inda aka daddanna ɗin misali pin ɗinka ya zama babu wanda yake leƙowa yana kallo.
Yana kallon yadda ka yi, eh.
Yawa, sai da za ga wani lokacin wani zai iya leƙowa duk security ɗin da ka sa, ko da aka sa su lambobi ne wanda suke masu wahalar ganewa, amma dai wani ya leƙo ya gano to ai an gama kuma.
An samu matsala.
Duk da ba abu ne mai sauƙi cewa wani ya gano cewa ka sa 3014 ba, Amma in ya leƙo, to ai kuma shikenan ya gama da kai.
A to ma Nazifi, ga lokaci kuma yana hararan mu, gashi kuma an kwararo bayanai akan abin da ya shafi yadda mutum zai kare kansa a ɓangaren banki. To a ɓangaren social media, na san insha Allah shirinmu na gaba shine abin da za mu tattauna. To masu kallon mu, kun dai ji, ni dai insha Allah daga yanzu na san yadda zan kare kaina a ɓangaren banki, sai kuma in yi addu'o'i. Ku biyo mu cikin wani shirin domin jin karashin yadda za ka kare kanka daga ɓangaren abin da ya shafi su social media handles, daga masu zaizayarwa ko kuma masu me zan ce ma da zifi da Hausa, su wayannan da muke kiransa suna haka, masu sata babu izini.
Ai sata.
A tare da ni Mujahid Salisu Aisami.